Rikici yana sake ƙamari tsakanin Tarayyar Turai, ƙasar Amurka da Iran a cikin awannin da suka rage kaɗan da dawowar takunkumin tattalin arziki akan mahukuntan ƙasar ta Tehran. A cikin awanni 24 kacal an samu munanan martani daga ɓangarorin guda biyu da ƙasar Amurka, sannan an ƙara samun martani daga jagoran juyin juya halin na ƙasar Iran, Ayatollah Khamenei. Shugaban jagoran juyin juya halin na Iran, Ayatollah Khamenei, ya bayyana cewa haramun ne ƙasar Iran a yanzu da nan gaba ta ƙara shiga tattaunawa kuma ta sanar da kanta domin janyewa daga shirin mallakar makamin na nukiliya. Shugaba Masoud Pezeshkian ya ziyarci zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya domin gabatar da jawabi, yayin da a ɓangare ɗaya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a cikin zauren ya caccaki ƙasar Iran tare da shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na yunƙurin ba da wata ƙofa ga jinkirtawa ƙasar Iran takunkumin da yake shirin dawowa kanta, tare da bayyana cewa takunkumin dawowar mallakar makamin nukiliya na ƙasar Iran barazana ne ba ga ƙasar Amurka ɗaya ba, barazana ne daga kowace ƙasa da ke cikin Tarayyar Turai da kuma duniya baki ɗaya. An bayyana jawabin jagoran juyin juyin halin na ƙasar Iran ya zama tamkan mari ne ga mambobi 70 waɗanda ke buƙatar ƙasar ta hau teburin sulhu tsakaninta da Amurka domin gujewa dawowar takunkumi a cikin ƙasar. Wasu daga ciki da aka bayyana da masu sassaucin ra'ayi sun sha suka a cikin gidan na ƙasar Iran, wanda aka bayyana cewa jawaban na jagoran juyin juya halin ka iya jawo wa ƙasar ta Iran samun farmaki daga Isra'ila ko kuma daga ƙasar Amurka kai tsaye. An bayyana wani ba'ari na al'ummar ƙasar sun caccaki wanda suka kasance masu ra'ayin riƙau akan yunƙurin komawa kan teburin sulhu, yayin da jawaban shugaban na Ayatollah Khamenei ya tabbatar da cewa babu wata buƙatar komawa kan teburin sulhu tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Amurka, aƙalla ko da nan da shekaru 30 ne masu zuwa a gaba. Sai dai an zargi cewa jawabin shugaba Masoud Pezeshkian na Iran bai amfana wa ƙasar da komai ba a babban taron MDD, wanda wasu ke ganin cewa kowane ɓangare da ake buƙatar tattaunawa a Majalisar Ɗinkin Duniya, jawabin na Masoud Pezeshkian bai amfanar da ƙasar Iran da komai ba, yayin da al'amura ke ci gaba da dagulewa na yunƙurin dawowar takunkumi akan ƙasar. Wasu masu ra'ayin siyasa a ƙasa suna ganin cewa Khamenei bai yi wani yunƙuri domin ganin an sasanta da Tarayyar Turai akan yunƙurin dawowar wannan takunkumi na snapback mechanism ba. Yayin da waɗansu gidan jaridu waɗanda aka bayyana da goyon bayan jawabin na Ayatollah Khamenei sun bayyana cewa Tarayyar Turai tare da ƙungiyar IAEA su ne suke buƙatar sassauci domin ganin sun jawo ƙasar Iran ƙasa. A cikin gida kuma an bayyana tsohon magajin garin Tehran, wato Ghulam Hussein, tare da waɗansu 'yan siyasa sun tattauna akan yiwuwar ganawa tsakanin jagoran na ƙasar Iran, wa'ana shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian, akan yiwuwar tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban majalisa Ali Nuri a ƙasar Iran ya bayyana cewa sauyi a Iran abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, ma'ana ba zai taɓa yiwuwa a durƙusar da kai ko kuma a tattauna da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump domin amincewa da sauye-sauyen da suke buƙata da ƙasar Amurka a cikin gidan ƙasar Iran abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.